Yanzu akwai matar da a nan garin ta yi ma mijinta ƙarya wata shekara. Shekarun suna da dama, Allah kada ka maimaita mana ganin wannan bala'in. Wasu ƙawayenta suka ce mata, ke yanzu mijinki sai ya je zai tafi kasuwa. Mijinta fa ya ɗauki 100,000, tana 100,000, 100,000 lokacin wallahi da yake bata kuɗin 100,000 kyauta ta fi naira miliyan a yanzu. Sai ya ce tunda kina yin sana'a a gida, bari in taimake ki in baki jali kyauta. Dan Allah ki rinka juyawa, kin ga wasu 'yan abubuwa ƙanana ba sai kin tambaye ni ba. Ya ɗauki naira 100,000 ya tafi da ita kasuwa, ya je ya sayayya, ya nuna mata kuɗaɗen abubuwa, ya nuna mata yadda ake rubutawa, ya nuna mata yadda ake abubuwa, ta samu karɓuwa a nan Zaria fa, a nan Zaria. Amma matan nan abin da ya bani mamaki, kafin a shekara kuɗinta ya koma wajen 300,000. To sai ta samu mugayen ƙawaye. Kasan duk duniya ba abin da ke cutar da mata ko namiji irin ya ko ɗanka. In ka ga ɗanka ya ƙwace ya fi ƙarfinka, wallahi abokai ka bar shi da su. Sai yaro ya zo, ki ga yaro a gidanku ya fi ƙarfin komai. Akwai ba fa miloniya ba, akwai wani biloniya, wallahi ɗansa aka kama ya saci waya saboda matsala abokai. A lokaci yana buƙatar wani abu aka kama shi, ba kukan da bai ba. Na ce ba wani matsala ba, abokai ne. Ƙawa tana cutar da mata. Da zaran kin samu muguwar ƙawa, wallahi da yawa wasu ba sa zuwa wajen boka sai sanadiyar ƙawa. Wata ba ta ma mijinta rashin kunya sai sanadiyar ƙawa. Wata ba ta jin daɗin zaman auren, to dole sai ta zo ta haifa miki da irin bala'in take fuskanta. Tana shigowa sai ta ce na gashe da kishi yake, ta ki amsawa saboda ta san wajen ki na zo, ko na tada uwan miji saboda ta san. Kuma wallahi wata ƙarya take yi, sai ta kunna miki masifa, ta dasa miki bam a gida ta tafi. Duk duniya ba masifa irin muguwar ƙawa. Kawai sai wasu ƙawaye suka zo suka same ta, suka ce mu kin ga muna kasuwancin mu, ke ma da kike cin banza, mijinki ga jali na ya tara miki, wai sai ya tafi da ke kuɗi. Mu fa kasuwa fa muke tafiya da kanmu tafi Kano. Ta ce ai mijina ba zai bari in tafi ba ne. Ke mai ƙarya kice za mu tafi biki. Ina za mu ce za mu tafi? Ku ce za ki raka mu biki. Ai za mu tafi biki, za mu tafi biki cikin birni. Wace kice za mu tafi unguwar Juma biki, za mu tafi unguwar kaza biki. A'a, wallahi sai suka shirya mata ƙarya. Sai ta samu mijin. Shi kuma miji idan mace tana mai da'a zai wahala ga ga namiji. In dai mace tana mai da'a zai wahala ga su jajayya. Sai ta ce da shi, wane, akwai bikin uwa ƙawata wacce take zuwa, don Allah ko zaka bani dama mu je? Sai ya ce a biki rana ɗaya, ku je mana. Sai su gaya mata yau sammako ta fito, tunda zai fita da wuri-wuri. Ya fita ya tafi kasuwa, ana mai aikin gini, daga nan zai tsaya kasuwa. Wallahi suka shiga mota kawai suka tafi Dogara, suka fada mota Kano. Sai da suka je su gama siyayya kaf a kasuwanni a Kano, la'asar ta suka kamo hanya. Ya kusa tashi a kasuwa, sun zo kwana Dangore, sai suka yi hatsarin mota. Ita kaɗai ce ta mutu a motar. Ita kaɗai ce ta mutu a motar. Ita wannan matar ita kaɗai ce ta mutu a motar. Ita kaɗai ce ta mutu a motar. Yana zaune a shago aka kira shi a waya, aka ce wane, ma iyalinka fa Allah ya mata rasuwa a hanyar Kano. Sai ya ce wallahi ni ina mamakin mutane da jama'a suke da dorar da su dai suna son su yaɗa sharri. Kuma wannan gaskiya ne, an fi son yaɗa sharri akan alheri. Yanzu akwai mutumin da in aka ce mashi wane ya sai mota, wallahi ba zai iya faɗi ba. Amma idan aka ce mota ta yi hatsari, zai iya gaya mutum 100 nan. Don na gani wallahi sai ka ji dan juma kuma mota nan ta tsallake da shi, sai ta tsallake dutsen nan tukur-tukur, ta faɗa, ta je ta doki na Kufaina, ta tsallaka ta tafi dutsen Abba. Zai bada labari saboda mene? Saboda yana jin daɗin faɗin sharri. Ya ce ni matata ba ita bace ta yi hatsari a hanyar mota. Ya ce me haɗa ta da mota? Cikin gari ne kawai suka ce za su taka safa a kafa ma. Ko kuɗin mota ba tambaye ni ba. Aka ce matarka ta yi hatsarin mota a hanyar Kano. Sai aka ce mahaifiyar shi na kiran shi, sai aka kira shi. Sai mahaifiyar ta ce ka dai bincika. Ya shiga mota, sai ya je tadda matar shi a rufe ta da ganye. Gagawa su kuma duk sauran sun ji ciwo wanda suka zuga ta, ba su mutu ba. Shi kuma ga shedan ya zauna a zuciyar shi a lokacin, yana buɗe fuska ta ya ce da ita Allah ya isa ban yafe miki ba. To yanzu matar ta tafi lahira da Allah ya isa ban yafe mata ba, ya kike kallo? Kina zama da muguwar kawa za ta kai ki wajen boka. Za ta ce wa gidan nan in ba ki miƙe a tsaye ba, akwai wani malami a bayan gidan kanwar kawar kishiyar gwaggon kakata. Malami ne inda kika san yankan wuka haka yake aiki. In kika samu wata shedani ya ce tab ke yake ma wannan maganar, wallahi ki maka shi a kotu. To ina mutunci yake?